Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yayin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fito ya yi wa al'ummar ƙasa jawabi bayan shafe kwana 4 da fara zanga-zanga, gagarumin zanga-zanga da ake yi a Najeriya sakamakon matsin rayuwa da yunwa da kuma rashin zaman lafiya da ake fama da shi a wasu sassa daban-daban na arewacin Najeriya. Yanzu haka shahararren za mu kawo muku yacce shahararren malamin addinin Musulunci na ya fito ya gaya wa duniya gaskiya tare da ɗora laifi akan wasu daga cikin manyan malaman addinin Musulunci akan abubuwan da yake faruwa a Najeriya. Insha Allahu dai, ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin yacce Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya fusata, ya yi fushi, ya fito ya gaya wa al'umma gaskiya akan abubuwan da yake faruwa, da ya nuna cewa ga abubuwan da wa'annan malamai ya kamata su fito su yi magana a kai, amma kuma ba su yi wannan magana akan wa'annan abubuwa ba, sun ja baki sun yi gum, sai ƙoƙarin hana matasa yin zanga-zanga suke, bayan a baya lokacin Jonathan Goodluck, tsohon shugaban ƙasa Buhari da shi da muƙarrabansa sun fito sun yi zanga-zanga, amma malamai sun kasa magana, da sauran abubuwa wanda zai ɗaure maka kai wanda shehin malamin ya faɗa akan abubuwan da ake ƙoƙarin a shuka wa arewacin Najeriya. A yi sauraro da kallo lafiya.
Yanzu zanga-zangan nan, kuna jin yanda ake zagin malamai a midiya kan hana zanga-zanga da suka yi. Me dalili? Idan kana so ka zama malami rabbani rabbani, to in ka ba da fatawa a jiya, yau ma ba da irinta, kada a ji ka saba. Tsohon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, General Muhammadu Buhari, a zamanin gwamnatin Goodluck Jonathan shi ya jagoranci zanga-zanga a Najeriya, a Kano. Da aka yi wannan zanga-zangar, har jami'an tsaro suka zo suka jefa masu tear gas. Ta wannan dalilin Okadigbo ya mutu. Ya sake jagorantar zanga-zanga a nan Abuja, nan ma jami'an tsaro suka tarwatsa su. Malamai suka yi shiru da bakinsu, ba su ce zanga-zanga haramun bacci, saboda ƙauna da soyayya da ke tsakaninsu. Dama wani ingantaccen zance ya ce, "Habiba Habibaka haunan ma." In za ka so masoyi, so shi sama-sama. In ka zurfafa soyayya akan mutum, kana ganin yana kuskure, ba za ka iya mai magana ba. Aka ce kuma in za ka ƙi maƙiyi, ƙi shi sama-sama. In ka zurfafa ƙiyayya tsakaninka da mutum, kana ji mutum ya yi gaskiya, sai ka kasa yi mai adalci. Malamai suka yi gum da bakinsu a wancan lokacin, ba su ce zanga-zanga haramun bace. Yau kuma da aka tashi ana yi, sai suka ce haramun ci. To wani zancen za a ɗauka naku? Na wancan lokacin ko na wannan? Yanzu a gwamnatin da ta gabata, aka zo ana maganar wutar Mambila. Wutar Mambila, gwamnati ta fito da bakinta, gwamnati ta ce an gama kashi 75 bisa ɗarin aikin da ake yi na wutar lantarkin Mambila. Bayan an kafa gwamnatin, aka ɗauki Sale Mamman, minista na power, ɗan jihar Taraba, ya fito midiya ya faɗi ma mutane gaskiya, ya ce tsakani ga Allah, ko biyan manoman gurin kuɗin filinsu ba a yi ba, bare a share gurin, bare a fara aikin. Zuwa yau ba maganar aikin. An zo an yi commissioning na rijiyoyin mai tsakanin Gombe da Bauchi a zamanin gwamnatin da ta gabata.
Zuwa yau ba a ci gaba da aikin ba. Marigayi Umaru Musa 'Yar'aduwa ya fara tono teku zuwa Bama. Kan wannan dalili da ƙarfi da yaji aka ƙirƙiro Boko Haram, suka zo suka kashe Turawan, suka fatattake su. Ga Boko Haram nan ta zama mana alaƙaƙai a arewa. Zuwa yau ba a ci gaba da aikin ba. Ba labari. Yanzu ana raɗe-raɗi koko an faɗi a gwamnatance za a kasa arewa ko Najeriya kashi huɗu, region-region, kamar yadda aka yi a zamanin su Sardauna. In an kasa Najeriya kashi huɗu, Yarabawa suna da teku wadda kullum ake shigo da motoci da injina da kayayyaki. Kullum karanci su samu haraji sama da biliyan 1 na kayayyakin da ake shigowa da su. 'Yan South-South suna da man fetur, Ibo suna da teku suma, kuma makera ne kuma 'yan kasuwa ne. Idan an zo an kasa Najeriya kashi huɗu, mu menene abin da za mu dogara da shi wanda za mu iya riƙe jihohin da yake ƙarƙashinmu? Duk malamai sun shiru, sun ƙi yin magana akan wa'innan abubuwa. Wai yanzu a Najeriya wai ana kace na ce tsakanin gwamnonin arewa da ƙungiyar Labour, ana roƙo ana fata a kai ma'aikaci zangon kuɗi 70,000 na albashi. Wasu gwamnonin sun ce ba za su iya ba. Yanzu in aka ce kana zaune a nan Rigacikun, kana aiki a cikin garin Kaduna, ana baka 70,000, sai aka baka 70,000 a ƙarshen wata, sai ka sai rabin buhun shinkafa a cikin kuɗin albashinka 70,000, ka sai rabin buhun shinkafa wajen 40,000 a cikin 70,000, saura 30,000. Ana buƙatar man gyaɗa, ana buƙatar manja, ana buƙatar magi, ana buƙatar kuɗin cefanen da za a sarrafa waɗannan abubuwan kullum. Kuma ba magin ba ainihin shinkafar kawai za a riƙa ci ba. In ka ɗauki transportation da zai tafiya daga nan Rigacikun zuwa Kaduna da abin da zai ci a can in ya fito an yi azuhur, ƙaranci ya kashe 15,000 a wata. In ka haɗa da 40,000 ɗin can ta shinkafa, 55,000 kenan. A 70,000 saura nawa? Ga wa'incan abubuwa, ba a yi maganar sabulun wanka ba, ba a yi maganar sabulun wanki ba, ba a yi maganar rashin lafiya da zai bujuro na kan shi ba ko na 'ya'yan shi ko matan shi. Amma duk malamai kun ƙi magana akan wannan, sai akan wa'incan. Wace irin rayuwa muke yi a ƙasar nan? To, a ƙarshe, daman mun gaya ma juna, mulkin nan shi ya rage a hannun 'yan arewa, kuma muka yi ganganci, don ba zan ce sakaci ba, muka yi ganganci aka zo aka yi wasosan kuɗi, kowa ya samu nashi rabon.
To ‘yan uwa, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jawabin da shehin malamin nan Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun yake ɗin nan, wallahi ya kashe min jiki gaba ɗaya. Wato al'umma, Najeriya tana cikin wani mawuyacin hali wanda kawai sai dai mu ci gaba da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma mu yi addu'a sosai, musamman arewacin Najeriya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, shugabanninmu na arewacin Najeriya ba anya mutanen nan suna kishin arewacin Najeriya kuwa? Ko da suna kishin arewacin Najeriya, sun yi bacci. In ma suna kishin kenan na arewacin Najeriya, sun yi bacci. Wallahi tallahi ya kamata mu tashi tsaye. Ɗan uwa, ku ji fa abin da shehin malamin nan yake faɗi fa. To Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana ɗauki. Ya rabbal alamina, ka shiga wannan lamarin ba dan halin mu ba, dan girman annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Akwai ƙura. Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, ka kawo mana sauƙi, ka kawo mana sauƙin abubuwan da suke faruwa a Najeriya da arewacin Najeriya gaba ɗaya. Amin. Allah ka kawo mana sauƙi ba don halinmu ba. Allah ka dube mu ya Allah, Allah ka kawo mana sauƙi. Wallahi maganganun Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya kashe min jiki. Amma ku ƴan uwa, ya kuka gani? Allah ya kawo mana ɗauki, ya yi sauƙi, ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana sauƙi ba don halinmu ba. Allah ka gyara zukatanmu, ka gyara zukatan shugabanninmu. Allah ka ba mu shugabanni na gari masu tausayin mu, masu tausayin talakawa. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.